Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, ina gaji, ana ta faman aiki.
Mai gida. Ana ta aikace aikace mai gida, bari in ɗauko mana tabarma ko daga ciki za mu shiga ne.
A'a. To, a'a.
Ka san wajen zafi ga yanayi na to bari in shimfiɗa mana mai gida.
Ai da zafi, zafi sa tabarma a nan. A'a.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yau da wuri wuri haka ka dawo mai gida?
Wallahi tallahi.
To, sannu da zuwa.
Yaya zaman gari?
To, alhamdulillah ga mu nan dai baƙi a gari. Har na fara zama 'yar gari.
To ai dama ku mata ai sabo a gurin ku ba wani abu ba ne.
Wallahi mai gida musamman ma.
Da wannan ta shigo kun gaisa, waccan ta shigo kun gaisa, kin leƙa shi kenan fa.
Shikenan, shikenan ni kan har na zama 'yar gari a garin nan. Ga shi daman kuma ina son ka shigo to ko huta dai ba kai ba. Kan maganan nan da muka yi ta 'yar uwan nan tare da aka kwatanto min inda take.
A aljuma?
Aljuma fa. To yau nake son da in ziyarce ta.
Haka ne fa.
Na je inda take.
To yanzu ke kin san gidan su aljuma a nan garin?
Ban san gidan ba amma tunda an yi min kwatance kuma sannan ga lambar waya, to ai kaga mai sauƙi ne. Min ma yi waya da ita nace to amma sai ka dawo na tambaye ka tunda dai daman na san ka san da magana.
To abin da nake so da ke.
To,
Kin ga mu baƙi ne a garin nan.
gaskiya ne.
Ki a hankali. Yanzu kin gane kwatancen taimaki?
Na gane kuma sannan za mu yi waya da ita.
Yawwa, to abin da nake so da ke, ki ba a hankali.
In na sauka. Eh. To shi kenan.
Ba ruwanki da kowa.
To shi kenan mai gida.
Duk wanda yake ya miki magana kake kula shi.
To shi kenan.
Saboda ka zo gari baka san yadda gari yake ba.
To dama ni ma zan kula a matsayina na mata aure. Na san na fito da mijina a gida.
Aikin haka ne, haka ne, to amma zamanin nan yanzu haka kawai mutum zai zo ba zai nuna ma Allah Allah Allah.
Gaskiya ka.
Musamman zai nuna cewar shi ko wani na Allah ne shi.
Tabbas.
Daga baya kuma ya zo ya cuce ki ko ya cuce ni.
To shi kenan mai gida.
Yawwa, saboda haka ki kiyaye.
Insha Allahu zan kiyaye. Na gode, insha Allahu zan kiyaye.
In kin je ki ce muna gaishe da ita.
To shi kenan mai gida.
Kuma abin da nake so da ke, in kin je in kin ga gidan nasu, to aka samu lokaci kuma sai mu shirya mu je nima in ga gidan ko?
Mm. Eh. Sai mu shirya mu je tare. To shi kenan.
Yawwa, to madalla.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Saboda kin gane ko yanayin rayuwar nan mutane fa yanzu ba kirki ne da su ba.
Eh.
Shi yasa nake cewa ki a hankali.
Gaskiya ne. Eh.
Yanzu kwanaki yanzu a nan garin nake samun labari.
Mm. Mm.
Haka kawai wani mutum ya je sallama a gidan wata amarya. Salamu alaikum, salamu alaikum, sai ta leko. Tana lekowa ashe da ɗau da kajinsa da kaji ɗanyu da kayan miya, sai ya miƙa amarya ce gashi mai gidan ne ce aiko, ya ce a kawo miki. Ta karɓa, ya ce ya ce a gyara kafin ya dawo.
Subhanallah.
Kuma ya kama sunan mai gidan fa.
Ya hayyu ya ƙayyum.
Bayan ya miƙa masa cewa ce ya ce a ba da wannan janareton za a kai shi sabis, injin wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe injin ya zo ɗauka.
To ita ta ga kaza, ta ga kayan miya cefane, kuma ta an kira sunan mai gidanta, kuma ta ce a turu ya ce a ba da inji za a kai shi sabis.
Tabbas. Mm. Kuma daman injin ya lalace.
Dama a ko ma dai bai lalace ba, ai wannan shaida ce.
Sabis, okay.
Ya kawo kaji, ya kawo cefane, ya ce in juwa ne, ya faɗi sunan mai gida, ya ce kuma a turo inji za a kai sabis.
Subhanallah.
Kin ga ai dole ta yadda.
Dole ta yadda.
To haka ta turo injin nan, ashe ɓarawo ne.
To insha Allahu ni ma kula na darasi daga haka babu wanda zan kula daga tafiya ta har dawowa ta.
Yawwa, to irin wannan abubuwan shi nake son ki riƙa kiyayewa. Yanzu na fara baki labarin irin abubuwan da suke faruwa a nan, ko kuma wanda ake ban labari saboda in kiyaye a garin nan suna da yawa.
Mm. To, eh. To.
To da haka da kika ji ina cewa ki rinka kiyayewa.
Shi yasa aka ce na Dabo tumbin giwa Kano ko da me ka zo an fi ka.
A'a, saboda haka ki rinka kiyayewa duk inda kika fita, ki gane da wanda zaki mu'amala ko da wacce zaki mu'amala.
To shi kenan. Eh.
A cikin maza ana samun lalatattu, haka a cikin matan ma.
Insha Allah. Mm. Gaskiya ne mai gida.
Yawwa, ki gaishe min da aljuma.
Insha Allahu zan kiyaye. Za ta ji insha Allahu.
Ce ina gaishe da ita.
To shi kenan mai gida.
Ce ni ma zan zo da kaina in Allah yadda.
To shi kenan, na gode. Daman dai na shirya kai nake jira.
Madalla. To ai to to can za ki tafi kenan.
Na gode mai gida, to sai Allah ya dawo da ni, bari in ɗauko hijabi na.
A kiyaye fa.
Eh, to shi kenan mai gida.
Don Allah a kiyaye. Da wannan zamani mace in ba gaya mata ake ta kiyaye ba, ba sai ta gamo ɗan iskan ba ya cutar da ita ko ya cutar da ni. Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Mai gida.
Ah, hakin dawo?
Na dawo.
Yaya duk suna lafiya?
Lafiyar su kalau mai gida.
Yaya su Aljuma ɗin?
Su Aljuma duk kalau suke.
To alhamdulillah.
To kuma gashi na shigo za ka fita. Gashi da akwai yar magana.
Ah, to ba sai ki gaya ba? Ai a gurguje tunda ni ma fita zan yi.
Ka san mun yi alƙawari da kai, nace idan na fita.
Eh.
Kace in na fita kar wanda ya min magana na amsa.
Eh.
To amma kuma bayan na fita ina cikin tafiya na haɗu da wani.
Ke gamu da wani?
Eh, ya yi min magana amma fa ban amsa masa ba.
Ya ce da ke me?
Ba abin da ya ce min, kawai dai ya yi min magana. Ya ce min dan Allah 'yan mata ji mana.
Ya tsaye da ke?
Ban tsaya ba.
Kin tsaya?
Ban tsaya ba.
A ina ne wannan?
To, ka san unguwar ta su Aljuma ce, ba gane sunan, ba gane kwatancen unguwar nake ba.
A'a. Ai ba dai wannan layin da kika fita haka ba?
Layin da na fita kafin na je titi da na kwana haka.
To.
Kafin na hau a daidaita sahu sai yake tsayar da ni.
An kai gindin bishiyar nan?
An wuce. An wuce wannan bishiyar.
To, ba shi ne bakin layin nan bankin fita?
Eh, bakin layin an kan akai bishiyar, an wuce bishiyar nan.
Daidai wajen bishiyar da mutane suke zama.
Yawwa, an wuce ta kaɗan.
A nan mutumin yake?
A nan yake, yana nan wani mai shagari haka a jikinsa.
To.
Yana sa ya shagari in ka gan shi.
To, duk da dai ban san mutane ba a garin.
Kai ma.
To, amma kamar da kiga mun zan lura in gane kowa ne.
To shikenan.
Amma ki rabu da shi.
Ni abin da ya sa alƙawari ne na ɗauka. Shi ya sa na sanar da kai.
To ba komai.
To amma dan Allah ka yi haƙuri.
Ba komai. A hakan ma ke da ke gaya mun.
To shi.
Kuma kowa ya zan ɗauki mataki a kansa.
Haka ne.
Kowa ya zan ɗauki mataki a kansa.
Gaskiya.
Wanda da an yi na farko.
Insha Ba a sake na biyu.
To ba za a sake na biyu ba. Zan kuma je in ja kunne.
To shi.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa. Shikenan.
Dawo lafiya.
Madalla, yau sai na dawo.
To shikenan.
Yawwa.
Masu sandan auta ga duniyar Auta TV.
Kai shiru, kai shiru, in kai hirin ma isa ka ba daɗi za ka ji ba, kai maganar ba daɗi za ka ji ba, kai hiru ba daɗi za ka ji ba, kai da abin da za ka yi duniyan nan ba daɗi. Ɗan auren nan ma ka samu ka yi, in ka shiga ranka a ɓace a samu wadda za ta ɗan rarrahe ka, amma yanzu in ka shiga gidan inda ka gan shi baƙi ƙirin haka za ka zauna a baƙi ƙirin ɗinsa. Allah ka aure da mu. Don haka wallahi ni dai yanzu inda na ɗau ɗamara. Kaga sagali an tafi cilin, sagali an tafi cilin. Kwaci uwa ku. Hai, wallahi na ɗau ɗamara. Duk matar da na gani alƙur'an he na latsa. Ko Allah zai sa latso rabona. Wallahi kowa ce na gani wallahi he na taya. Haka kurin kaɗan a wurin ma kaɗan a wurin. Haba da Allah da annabi. Allah ka aurar da mu. Allah ka aurar da mu. Haba na wallahi na Allah yana da ta Allah. Salamu alaikum. Ke wai wace iriyar mata ce ke? In ba a tsarewa ke yanzu idan magana za a yi a bincike ga ta mulki ba he da suka kusan haka aka haɗu sannan suka yi aure ba. In ba a tsarewa me?
Ka san da wa kake magana kuwa?
Da mace nake magana wadda dan Allah ta taimaka mi aure. Dariya ma na baki kenan.
Lalle yau na ga galan tara.
Waye galan tara?
Kai din, ka san wace ce ni? Matar aure ce fa ni.
To ni ma mijin aure ne. Ki ce yanzu ki ce in fito in ban fito mana ran nan na ganki na tsare kin wulaƙanta ni. Shekaran jiya na ganki, ɗazu na ganki. Kin mun wulakanci. Haka ake yi? Ko so kuke ba zama yin iska? Aure ba nace fa. Ba fa iskanci ba, aure fa.
Ana aure biyu ne?
Ban gane ana aure biyu ba.
Na ce ma galan tara.
Haka kuke in ba kwa son mutum sai ku ce ku kuna da aure.
To tsaya in faɗa maka ni mata aure ce, a nemi wata.
Ban yadda ba. Wallahi ban yadda ba, duk inda zaki sai na bi ki.
Wallahi Allah sai na ga gidanku. Wallahi sai na ga gidanku. Haka kullum? An magana ki wani ce wani ke mata aure ce? Mu je in ga gidanku. Oh. Nan ne?
Ina ƙara gaya maka fa, ni matar aure ce. Ka daina bi na, ka ki ka daina bi na. Wallahi idan duk ran da mijina ya ganka kana bi na, kashinka ya bushe. Na faɗa maka ni matar aure ce.
Wani kashi na ba.
Gidan za ka bi ni?
A wallahi.
To ni matar aure ce.
Oho.
Ka daina bi na, ka ki ka daina.
Afkawa wallahi zan bi. Saboda sanda nake miki ya ratsa zuciyata fiye da inda kike tunani.
Na gaya maka fa mijina tsohon soja ne, ka ki yadda ko?
Ko tsohuwar igwa ce.
Ka ki ka daina bi na saboda kai mara kunya ne na ƙarshe ko?
Ko tsohuwar igwa ce ba tsohon soja ba, ko
To,
To za ka gane
tsohuwar igwa ce.
au, au, wato ko tsohuwar igwa
kuran.
Malam, ba ruwanka, ba ruwanka, ba ruwanka.
ce ko? A'a, ka ce ko tsohuwar igwa ce ko?
Ban gane ba.
Ba ruwansa, ban faɗa maka mijina ba ne?
Wannan shine
Mai gida shine mutumin da na faɗa maka
wanda yake gaya mun?
A'a.
ya bi ni har sau uku.
Salamu alaikum.
Amu wa ka salamu.
Yawa, zan yi bayani. Kana ji?
Ina jin ka.
Yawa, daman wanda take gaya maka ina yawan binta, ina yawan binta, ina yawan binta ɗin nan, ina yawan binta.
Eh, eh.
To shine sai na ga he zuciyata da kwakwalwata ta tabbatar min da mata aure.
Kai! A jawara. Ana magana kana magana kana rina mun wayo. Ka biyo matar tawa?
Wayannan na gidanmu mahauka.
Mahaukacin ina ne kai? Ka san ko ni waye?
Mai ka faɗa wuri ne ba nan.
Igwa ce. Ai ka ce ko igwa ce ko?
Dan Allah dan annabi ka ya haƙuri, wallahi Allah mahaukaci ne ni, na rantsa da Allah ban da hankali.
Igwa ce. To ni turu ne maganin mahaukata.
Bawa Allah, ki gaya masa dan Allah dan adam, ki gaya masa.
In faɗa masa me?
Ki gaya masa ba yin kaina ba.
Ban faɗa maka ba? Ba yin kanka ba ne kamar yaya.
Kai! Daga yau ba za ka ƙare kowace mace haka ba.
Eh, na yadda.
Kuma ka daina a yau ma ba za ka kwana a gidanku ba.
A ina zan kwana dan Allah dan annabi Muhammad na
Barak za ka kai yau.
Mai gida a tumurmusa shi,
Allah na
Eh?
a tumurmusa shi.
Kai! Zauna. Zauna. Haka!
Mai gida, mai gida ya yi tsallen kwaɗo zai tafi.
Daga yau. Eh? Come on, tsallen kwaɗo. Madam ta ce ke tsallen kwaɗo.
Ta madam ko?
Eh.
Na kwaɗo.
Na kwaɗo.
To ai na kwaɗan nake.
Bai riƙe kunne ba.
Ya kake tsallen kifi?
Wallahi na kwaɗan nake, wallahi na kwaɗan nake.
To juya.
Eh to, na ji.
Tsallen kwaɗo.
Na Allah da annabi, ni ba ku ni ko budiddigi ba, ni ba ko budiddigi ba ban taɓa zama ba. Dan Muhammadu Rasulullah ka haƙuri. Sai kuma ki gaya masa ba ni ba ke. Eh, ba ni
Daga yau.
Mai gida sau uku yana bi na, tsallen kwaɗo zai riƙe
ba ke.
Daga
La
kunnensa ya yi.
yau ba wannan ba.
eh, eh,
Ko wata mace ka tsayar akan hanya ba matata ba na samu labari sai na hukunta ka.
eh, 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 na ji. Wallahi na ji.
Ka ji ni ko?
Na ji.
Ka ji ni ko?
Na ji.